Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu fara magana akan fractions. Wato shi dai fraction, kamar yadda kuke gani aka ce, is a part of a whole. Wato wani sashe ne daga cikin wani cikakken abu. Kamar yanzu a misali, idan na baka wani fili, mun raba shi kashi biyu, kaga nan kashi ɗaya, nan ma kashi ɗaya. To yanzu idan mutum ɗaya ya ɗau kashi ɗaya, kenan wannan wajen da aka yi shading shine inda mutum ya ɗauka. Idan mutum ya ɗau wannan gurin, kaga ya ɗauka kaso ɗaya a cikin biyu kenan. Ya na saman shine numerator, na ƙasan nan kuma shine denominator. Still bari in sake ba da wani example. Idan kuma aka baka lemo, aka ce ka raba shi gida huɗu. Wannan shine dama yadda ake raba lemo, za ka tsaga tsakiya sannan ka sake tsage nan gurin. Sai aka ce ka ɗauki kaso biyu, tunda kaga yanzu ka kasa lemon gida huɗu ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai aka ce ka ɗau kaso biyu a cikin wannan huɗun. Kaga za ka ɗau nan da nan kenan ko kuma nan da nan. So ka ɗau kaso biyu a cikin kaso huɗu kenan. So wannan shi ma fraction ne. Wannan shine numerator ka, wannan shine denominator ka. So wannan shi ake nufi da fraction, wato wani sashe ne daga cikin gabaki ɗaya cikakken abun dukansa. Shine ake nufi da fraction. Sannan suna da types na fraction ɗin. Akwai proper, akwai improper, sannan akwai mixed. Shi proper fraction shine fraction ɗin da numban samansa ya yi ƙanƙanta a kan numban ƙasansa. Kamar wannan kenan, 1 over 2 da wannan 2 over 4 ɗin. Numban da yake saman su ya yi ƙanƙanta a kan numban da yake ƙasan su. Numban da yake ƙasan yana iya ɗaukan numban da yake saman. Kamar yanzu a ce maka wato ainihin mashin ne ka ɗora ta akan saman mota. So kaga za ka yi ɗora mashin akan saman mota. Shi kuma improper, kamar a ce maka mota ne ka ɗauka ka ɗora akan mashin. Kaga ba zai yiwu ba. To shine improper. Numban da yake sama ya fi girma akan wanda yake ƙasa kenan. Wayannan su ne examples na improper. Sannan shi kuma mixed ya haɗa wato ainihin improper ne da kuma whole number. Wannan su ne example na mixed. Wato za ka ga whole number daban, sannan an haɗa wani improper fraction a jikinsa. Kaga kamar one whole number 3 over 2. Kaga 2 ya yi ƙanƙanta ya ɗauki 3 a samansa. Wannan shine improper. Sannan wannan 2 whole number 7 over 5. Kaga 5 shi ma ya yi ƙanƙanta ya ɗauki 7 a samansa. So wannan shine mixed fraction kenan. So wannan su ne types of fraction. Proper wannan shi normal ne, daga sunansa ma ka ji proper. Shi kuma improper wanda bai dace ba kenan. So sun da bai dace za ka canja shi zuwa mix. Ba za ka bar fraction a improper ba tun da bai dace ba, kaga ya kame da shi yadda ya dace. Shine mix. So ana canja fraction daga improper zuwa mix, sannan ana dawo da shi kuma daga mix ɗin zuwa improper. So abin da za mu duba a bidiyon mu na gaba kenan insha Allah. Da fatan dai wannan bidiyon kun ilmantu, sannan kun gane menene fraction da types na fraction. So ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah, za mu duba yadda ake canza improper zuwa mixed da kuma mixed zuwa improper. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi subscribing a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi following Facebook page ɗinmu da Instagram da TikTok duka @AjinKoyonLissafi. Mun gode.